Jama'a, assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyon za ku ji cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar sun samu wata gagarumar nasara a yankin N'Gourti da ke cikin jihar Diffa a ranar yau. Wannan nasara ta samo asali ne bayan jajircewar jami'an tsaron ƙasar tamu na jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan fotuna, waɗannan na daga cikin kayayyakin da jami'an tsaron ƙasar tamu suka samu nasarar kamawa a wannan rana, kamar yadda aka fitar da wasu bayanai daga yankin na N'Gourti. A ranar yau an tabbatar da cewa jami'an tsaron ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar sun samu nasarar kama mutane guda biyar a yankin N'Gourti da ke cikin jihar Diffa a jamhuriyar Nijar. A yayin wannan nasara da jami'an tsaron suka samu kuma, sun yi nasarar kama ɗimbin kayayyaki har da ma manya-manyan bindigogi su AK-47 da kuma ƙumshi-ƙumshi na tabar wiwi, kamar yadda za mu zano muku abubuwan da aka yi nasarar kamawa a wannan rana. An tabbatar da cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar sun yi nasarar ƙwace kilogiram 57 na tabar wiwi da kuma jarkokin man fetur, kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan bidiyoyin, guda 19, sai kuma bindiga samfurin AK-47 guda biyu da kuma tarin harsashai wanda yawansu ya kai guda 2,397. Duka waɗannan kayayyakin an yi nasarar kama su ne a ranar yau, inda jami'an tsaron ƙasar tamu suka nuna ma hukumomi irin wannan gagarumar nasarar da suke samu. A koda yaushe muna kira ga mabiyanmu na wannan channel ta Nijar Labari TV, ku ci gaba da bibiyanmu domin kawo muku sahihan labarai a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, da kuma jinjina ga jami'an tsaron ƙasarmu, domin a satin nan za mu iya cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar har ma da na ƙasashen AES sun yi gagarumar nasara daban-daban wurare daban-daban akan 'yan ta'addar da suke ƙoƙarin kawo hari a cikin ƙasashenmu na AES, kuma ba sa samun nasara. Kamar yadda kuka gani, a satin da ya gabata an fatattaki wasu 'yan ta'adda a yankin Torodi wanda ba su ji daɗin kawo harin da suka kawo a ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar ba, inda suka tardo jami'an tsaron tamu kamar suna jiran su. Bayan isowar wasu jami'an tsaron mu suka fatattake su sosai. A ranar jiya kuma ƙasar Mali ma sun samu nasarar fatattakar wasu 'yan ta'adda masu ɗimbin yawa, wanda kafar YouTube ba ta iya bari muna ɗora muku irin waɗannan bidiyoyi kam. Don haka ne wasu lokuta muke amfani da fotuna domin tabbatar ma al'umma cewa lalle wannan al'amura jami'an tsaron mu suna ci gaba da samun nasara akan yaƙi da ta'addanci, kamar yadda shugabannin ƙasashen AES suka yi alƙawalin cewa sai sun kawo ƙarshen ta'addanci. Yanzu kuma bayan kawo labaran nasarar jami'an tsaron ƙasar Nijar wadda suka samu, sai mu koma a babban birnin Niamey, inda za mu kawo muku wani shahararren aiki na bunƙasa babban birnin Niamey wanda magajin garin Niamey yake jagoranta. Kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan fotuna, wannan shine tsarin wurin da ake so a gudanar, kuma ga yadda kuke gani a gabanku, ga nan aiki ya tafi ƙarƙashin jagorancin magajin gari na babban birnin Niamey. Wannan magajin garin ya yi alƙawarin cewa yana so ya ga babban birnin Niamey ya shiga cikin manya-manyan birane na ƙasashen Afirka wanda za a riƙa alfahari da su. Kamar yadda kuka sani, a shekarun baya wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna koke-koke wajen ganin cewa babban birnin Niamey bai da irin tsaftar da ake buƙata. Bayan zuwan waɗannan hukumomin, suna iya ƙoƙarinsu na ganin cewa sun inganta manya-manyan birane na babban birnin Niamey, domin yana daga cikin manya-manyan biranen da ƙasar Nijar take sabkar baƙi, ko mu ce baƙi suke zauwa a cikin wannan babban birni. Idan har ba a gyara irin waɗannan birane, wasu za su ganin cewa lallai ci gaban da ake kira yana samuwa a ƙasar Nijar ba haka ba ne. To kamar dai yadda kuka gani, tuni dai aiki ya yi nisa, kuma ga yadda ake buƙatar wannan wuri ya kasance, kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan fotuna. Muna jinjina ga wannan magajin gari na ganin cewa ya jajirce ya an inganta manya-manyan biranen ƙasarmu na jamhuriyar Nijar, domin mu ma mu shiga cikin sahun manya-manyan ƙasashe wanda ake ganin cewa lallai suna samun ci gaba. Tabbas wannan gwamnatin tana iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kawo ci gaba a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Goyon bayan al'ummar ƙasa kawai muke buƙata, ko mu ce suke buƙata, domin ganin cewa sun ci gaba da irin ayyukan da suka faro domin kawo ƙarshen duk wasu abubuwa wanda ba sa da kyau a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan shahararren aiki wanda yake ci gaba da gudana a yanzu haka a babban birnin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar, domin kawo sauye-sauye da kuma haske a babban birnin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar.
Babban birnin Niamey yana daga cikin manya-manyan birane a duniya wanda ya kamata a ce mutane suna ganin cewa ya fi haka a yadda yake a yanzu. Kuma yanzu haka waɗannan shugabannin suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun inganta waɗannan birane da kawo sauye-sauye a cikin biranen a cikin 'yan ƙanƙanin lokaci. Ku gaya mana ra'ayinku a commentaire dangane da wannan aikin da ake gudanarwa a yanzu haka a babban birnin Niamey domin ci gaban ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar.